أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu a lokutan da muka ba da. Mata uwayen gida, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru. In ba ku ba gida, in kun yawa gidan ya gyaru. Amma wannan ruwaya daga gare ni take, ba waccan ruwayar taku ba. Allah ya mana albarka. Sun ce suna son hips. Mazaje kowanne da abin da yake so a jikin mace. Wani yana son hips, wani yana son nono, wani yana son ido, wani yana son baki, ko ma dai ga yanan dai. To sai ke Allah ya kaddare ki ba ki da hips, haka Allah ya halicce ki. To babu abin da zaki sai ki ta ƙoƙari ki gyara jikinki ta yadda jikinki zai riƙa smooth. Shi hips ɗin ki riƙa gyara shi da kayan gyara yadda zai riƙa silbi yana laushi. Idan kuma a'a ciwo aka yi ko wata lalura ce ta same ki ta rashin lafiya, sai ya zama to nonukan ki sun kankance ko sun zube, hips ɗinki ya lalace, to ga hanyoyi nan da muke baku kala-kala. Shi dai hips, duk macen da ya zama to ba halittar ta mutuna, in ina magana ina gaya muku halitta, in haka Allah ya halicce ki ba yadda zaki. In zaki sha maganin dukkan duniya akan wai hips ba zai ba, ko surgery zaki je ki je a kumburo su, wai a zuƙo su dan ki hips, ko ya yi dan na wani lokaci ne zai koma, an ya koma ya zama miki kuma tashin hankali. Amma in daga baya kina da hips, daga baya rama ta zo miki ko kin yi wata rashin lafiya, na ba ku dankalin turawa a riƙa dafa shi ana dama shi kamar fura, ana sa nono ko madarar shanu ana sha, wallahi za ki mamaki. In dai hips ne, in dai hips ne na ya mace, za ki mamaki. Kai ko rama kike da shi za ki kiba. Dankalin tura da madara kowace iri, ko madarar shanu ko nono, ki dafa shi, ki fere shi, ki dafa shi. Kwara uku ne iya cikin ki, ko kwara biyu ko kwara biyar, ki dafa, ki zuba wannan madara ta shanu ko nonon shanu ko madara, ki dama, ya zama to shi ne farkon abin da za ki sha, za ki mamaki. Na biyu, idan waccan sura ta ki ta halitta haka Allah ya halicce ki baki da hips, to ki gyara shi. Ta yaya za ki gyara shi? Ya yi santsi, ya yi silbi ta yadda saƙon da ake so zai iya isa. Allah ya sa mu dace. Kuɓewa za ki samu, ɗanyen kuɓewa kamar guda biyu haka, ‘yan matasa, sai ki yayyanka su. In ki yayyanka su, ki samu wani guri ki zuba. Sai ki samu man zaitun kamar cokali uku babba, sai ki zuba a cikin wannan kuɓewa, sai ki bata guri ta minti 20. Shikenan sai ki ɗauko kayanki. Bacin kin yi wanka, sai kin yi wanka, sai ki riƙa da safe, bacin kin yi wanka kin gama komai, sai ki riƙa dangwalan wannan man zaitun da kuɓewa da kika kina shafawa a hips ɗinki gaba ɗaya. Sai ki sa pant ko wani abu, sai irin yayi kamar minti 30 ko 20, sai ki sa ruwan ɗumi ko ki je ki wanka ko kuma ki wanke. Kullum ki wannan, za ki mana addu'a. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, sai ku sanar da al'umma su ma su gwada. Kar ki rowa, ki gaya ma kishiyarki. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.